أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan yammaci ta ranar Alhamis, wanda yake 13 ga watan Safar, wata na biyu watanni na musulunci, hijira na da shekara 1447, da ya dace da yammaci na 7 ga watan 8, shekara 2025 miladiya. Mu haɗu ne don ci gaba da karatun a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci Masjid Adam da ke hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa, kuma akan kulawan majalisar malamai ta Lafiya Local Government a nan cikin garin Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine darasinmu na 62 a wannan littafi, bayan ɗan kwanaki da muka share kusan sati 2 da ba mu yi karatu ba a dalilin wasu matsalolin da suka faru wanda yake na rashin lafiya, da muna gode wa ‘yan uwa musulmai da taya jaje da kuma iya ƙoƙarin da za su yi a kai na rashin lafiyar da muka samu. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Kamar da mun faɗa karatunmu na sati 2 baya, muna kan babi ne ta 105, babin da ke cewa babu man ahabba an yakuna abdan, babin da ke nuna halacci ko ja'izanci na mutum ya yi burin ya kasance ma bawa don wata kwaɗayi na romo ta lahira ba ta duniya ba. Bi ma'ana, ka yi burin ka samu wata matsayi na ƙasa a ganin ido don roman da wannan matsayin ke da shi, amma a mafuskanta na addini na shari'a, ba don roman duniya. Da kansa muka tsaya, yau za mu tashi ko za mu shiga sabuwar babi, shine babi ta 106, Malam ke cewa babun la yaqulu abdi, babi kenan wanda ya so ya karantar da mu ladubba na shugabannin da suke mallakan bayi. Bai dace ba su kira bayi a matsayin bai ko bawa a matsayin bawa na. Ubangida mai bawa, wannan babin na nuna masa ladubba na kira bawansa, kar ya ce da shi bawa na. To me zai ce? Ka mallake bawa, musulunci ya yarda akwai bauta a musulunci, wani ya kasance wanda yake da rabi ko ragaggen yanci, bai zama ɗa ba sai bawa, kuma a ƙarƙashin musulmi. Wannan babin na karantar da kai me ya dace ka faɗa bawanka ko wani abu daban. Ya ce a kar ka faɗa bawanka. To me za ka ce? Za mu tashi a daidai kan hadisi ta 209. Malam ke cewa dasana Muhammad bin Ubaidillah qala حدثنا ابن أبي حازم أنا الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقول أحدكم عبدي أمتي، كلكم عبيد الله وكلكم نسائكم إماء الله، وليقل غلامي، جارتي، فتايا وفتاتي. نعم. Wannan hadisi an samu shi daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Abu Huraira yana cewa daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qal, Annabi na cewa la yaqul ahadukum abdi, kad ɗayan kun da ke mallakan bawa ya ce wa bawansa bawa na, kar ya ce haka. Amati, kad ɗayan kun da ke da baiwa mace ya ce da ita baiwa ta, kar ya faɗa haka. Kullukum abidallah, manzala ce dukan kuwa bayan Allah. Don haka kar ka ce wa mutum don kana ina ƙarƙashin bautanka a matsayinka na ubangida, ka ce da shi bawanka. In mace ce ka ce da ita baiwarka. Manzala ce a'a, da kai da su dukan ku bayi ne na Allah. Don haka kar ka faɗa haka. Wannan kalman ta bawa dacewai a mallakawa asalin mai bawan shine mahaliccin Allah. A ce bawan Allah, amma da kira sunan bawa ne, to ya dace a haɗa shi da Allah ne ba kai ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baiwa kowa tun mata a duniya bayi ne na Allah, haka ne? To bai dace ba ka ce baiwarka, a'a, mai da mallakan zuwa ga Allah, baiwar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dukkan ku ai ku bayi ne na Allah. In ma uwar gida ce ita mace ce mai baiwar, ai ita kanta baiwar Allah ce, za ka kata ce baiwarta. Wa kullu nisa'ikum ima'ullah, dukkanin matan ku kuma bayin Allah su ma. Wal yaqul, abin da ya dace ku faɗa wa bayin ku maza, in kana da bawa namiji, abin da ya dace ka kira da shi, ka ce gulami, yaro na. Ce yaronka, amma kaka ce bai bawanka, ce kira shi yaronka. In mace ce, kar ka ce baiwarka, ka ce da ita jariyati, yarinyata, haka za ka faɗa. Ko kuma ɗayan kalmomin, in baka ce da wani miji ɗan ba yaronka ba, sai ka ce fataya, saurayina, bi ma'ana ɗan saurayi nan da nake mallaka. In mace ce suka ce fatati, ‘yar budurwa ta, bi ma'ana yariya ta da ke mallaka, nake mallaka ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka ce ɗan aminin yaro na ko yarinya na, saurayi ɗan saurayi na ko ɗan budurwata, amma kar ka ce bawa na ko baiwata. Ina ba da muna fahimta wannan. Wannan ladabi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanne yake faɗawa mutane suke mallakan bayi.
Wanda ƙarƙashin wannan karatun zaka fahimta cewa ashe kenan ko kai ne wanda baka mallaki bawa ba, kana da yaronka dan cikinka, kana da yaron goyonka, kana da matanka, kana da ɗan yaron gidanka a shago, yaron gidanka a sana'a shagon ɗinki, yaron gidanka amma ko ina ne, to ya dace ka bashi suna na girmamawa. Kaka ɗauki suna na ƙasa na ƙasƙanci ka ɗora masa. Wannan duka na kai na ɗauki wannan fahimta ɗin. Eh, domin ai ƙarshen matsayi kenan a duniyar musulunci shi na kira mutum mai bawa. Shi yasa ba ka da wani sunan da ya wuce ƙasa da a ce maka bawan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da sunan da yafi so yafi ƙauna a kira shi da shi sama da a ce mashi bawan Allah. Saboda sunan ne kadai yakan nuna ƙarshen ƙasƙanci akan mutum ga mahaliccinsa. To in kuwa wannan suna na ƙasƙanci ne wanda yake nuna ƙasƙancinka gaba ga mahaliccinka, ashe kenan to bai dace ba yaro na ka mallaka bawanka, to kar ka ce da shi bawanka, ce da shi wani suna daban wanda yake maye gulbin wannan sunan ba bawa. Wannan nuna maka cewa shikenan yaron gidanka a shago, yaron gidanka a gida, yaron gidanka a kasuwa, ya dace shi ma ya samu suna na girmamawa. Kada ya samu suna na me? Na kaskanci. Eh, misali kuku ne a gida mai dafa ma abinci, ko wanda a Hausance in an ce da kai kuku ai kalman kaskanci ne, haka ne? To canja mai suna ko canja mata suna zuwa ga wani suna daban ba kuku ba. Ja yar aiki na ne, ai yafi a ce da ta kuku ai ko? Aha, yar aiki na ne, ko kuma ai agola na ne. Ai kaga wannan magana ko kalma akwai kaskanci a ciki. Eh, a yar goyo na ne, ai yafi da cewa agola, haka ne? To wannan ladaban da wannan hadisi ke fara mana ke. Ko da yaronka ne, ko da yaron gidanka ne, ko da ɗan aikinka ne, ba shi suna na girmamawa, bi ma'ana ka mutunta mutuntakarsa, domin shi mutum ne. Kuma Allah yake cewa wala karramna bani Adam. A wannan ayan bata fayyace tsakanin bawa da ubangida ba, ko ta fayyace? Bata fayyace ba. Allah ya ce duk wanda ke amsa sunan ɗan adam mu mun girmama shi, mun karrama shi. Don haka halittar ɗan adam mai kima ne, mai mutunci ne, mai karamci ne a wurin mun Allah. To ya dace kai ma yake samun wannan karamci a mu'amalar da za ka yi da wannan bawa ɗin ko wannan mai wannan ɗan adam ɗin, duk matsayinsa a ƙasa. Wannan shi ne ladabin da malam ko wannan hadisi ke ƙoƙarin faɗa mana. Ina fata ana tare da ni. Don haka wannan shine bandarasi da za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi. Wannan hadisi kuma Muslim ne ya rawaito, duka hadisi ne ingantacce. Wannan hadisin guda ɗaya ne shine a babin. Sai babi na biyu wanda yake da kyakkyawan alaka da ta farkon, shine babi na 107. Malam ke cewa babun hal yaqulu sayyidi, ai suna da alaka. Babi kenan wanda shi bawa ɗin, shi yaron gidan, ta yi ta baiwa ɗin, za ta ce ma ubangidanta kalman sayyadi, shugabana, da kalman larabci da wannan sinin yawun dalun ɗin nan sayyadi za ta faɗa da cewa bawa ya ce ma ubangidansa sayyadi, baiwa ta ce wa ubangidanta sayyadi. Shin akwai yiwuwa a faɗa haka ko babu? Wannan babin abin da zai faɗa mana kenan. Kaga an faɗa wa shugaba abin da zai faɗa wa bayinsa, yanzu kuma ana so a nusar da bayi abin da su faɗa wa shugabansu. Kaga suna da alaƙa. Na hadisi na 210 ya ce hadathana Hajjaj bin Minhal qal hadathana Hammad bin Salama an Ayyub wa Habib wa Hisham an Muhammad عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم عبدي وأمتي, ولا يقولن مملوك ربي وربتي, وليقل فتايا وفتاتي وسيدي وسيدتي, كلكم مملوكون ورب الله عز وجل. Wannan hadisi hawa yau an samu sa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa don Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa: la yaqulanna ahadukum abdi, kar ɗayan ku daga cikin ubangida ya ce wa bawansa bawana, wa amati, ya ce wa baiwarsa baiwata, wala yaqulanna mamlukin, haka wanda ake mallaka shi bawan shi ma kar ya ce da ubangidansa rabbi, Ubangiji na, wa rabbati, ya ce wa mace uwar gidansa ya ce uwar gijiyata, kar ya faɗa haka. Wal yaqul, sai dai bawa ubangida idan zai ci kira bawansa ya ce fataya, dan saurayina, in mace ce ya ce fatati, yar budurwata. In bawa ne zai faɗi kira shugabansa ya ce wa sayyadi, shugabata, in namiji ne, in mace ce ya ce sayyidati, shugabata. Me dalili? Zala ce kullukum mamlukuna, ai dukkaninku ababen mallaka, duk an mallake ku, da kai ubangidan da bayin naka, dukkan ku mallakakku ne, an mallake ku. Waye mallake ku? Wa rabbullah azza wa jalla. Asalin Ubangiji shine Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka ba za ka ce wa ubangidanka cewa Ubangiji na ba, Ubangiji na ba, ba za ka faɗi wannan. Sai da ka ce me? Shugabana ko shugabata. Ina zan fahimci wannan. Kaga kenan shi shugaba ga abin da aka faɗa masa ya faɗa wa yaransa, haka yara ga abin da aka faɗa su faɗa shugaba. Shi ma wannan yana bayi zuwa ga yaran gida su kuma. Yaran gida su ma a hirɗinsu su mallaka wa ubangidansu sunan da ya wuce fiye da kima. Kuskure ne wannan. A tunan ubangidanka ne, mutumin kirki ne gare ka, mai adalci ne, kana jin daɗinsa, yana maka kyautatawa sosai, yana kara haƙƙin zamantakewa da haƙƙin shugaba a kanka, yana iya ƙoƙari. In uba ne, ina iya ƙoƙari a kanku yaya. In oga ne a ofis, ina iya ƙoƙari akan yaran gidansa. In mai gida ne a shago, ina iya ƙoƙarin sauke haƙƙin yayan gidansa don jin daɗin mu'amala da yake yi da su, su ba shi wata sunan da ya wuce fiye da kima. Kawai na taɓa ba mu misali a garin nan, akwai mai kuɗin da yi shi saboda kyautatawa da kyautar da yake wa yaran gidansa, sunan da suka ba shi la sharika lahu. Kaga wannan suna ta yi tsarki da yawa, wai la sharika lahu, ko a ce da shi alfijir, in ka fito to gari ya waye ke, zaka yayin da ya bullo kowa zai yi murna. Kaga duk irin wayannan suna ne na tsarkakewa, na tsarki, na menene, na tsarkake kai, wanda yana wuce fiye da kima, wanda bai dace a yaka. Dai da ka kai da jin daɗin shugabanka, dole ka bashi suna daidai da matsayinsa, kar ka wuce iyaka. Wannan abin hadisi na biyu nan kuma na nuna mai a matsayin ka na yaron gida, eh, yana da kyau ka bashi suna na jin daɗi da nuna farin ciki da abin da yake maku, amma kar ya wuce iyaka, kar ya wuce iyaka. Don Allah sallallahu alaihi wasallam ana sallah, wasu ‘yan mata sun zo suna yin buga dudduba, suna yin dan waƙe haka, suna wasa manzala, ga manzala gefe su ina ji. Daga cikin waƙe da suke ya suna cewa fina rasulullah ya alawa ma ya amine ne ya alawa ma fi gadan. Daga jan suna cewa a cikin mu akwai manzon Allah, ya san abin da zai faru gobe. Nan take manzon Allah sai ya tsayar da su, sai ya musu gyara ce a'a, ku cire wannan kalman, ba da wannan sifa, mai wannan sunfa Allah ne. Ka kenan wannan na nuna cewa shi kenan duk inda ka kai da jin daɗin mai gidanka, duk inda ka kai da jin daɗin shugabanka, wajibi ne duk inda za ka yi ka yabe shi, to ka tsaya matsayinsa, tsaya a matsayin da Allah ya bar shi a kai. Kakka wuce iyaka don ka ji daɗin zama da shi ko abin da yake baka. Wannan shine darasin da za mu samu a ƙarƙashin wannan hadisi. Wannan hadisi kuma haka Ahmad ne ya rawaito, Albani kuma ya inganta shi a silsilar da sahiha din shi hadisi da 803, ya ce hadisi ne ingantacce inda Sheikh Albani. Na sai hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan babin da shi ma yana da kyakkyawan alaka da shi, kuma shine hadisi na ƙarshe a babin, hadisi na 211. Allah ke cewa dasana Musaddad qal dasana Bishr bin Mufaddal qal dasana Abu Salama an Abi Nabara an Mutarrif qal qala abi in talaqtu fi wafd bani Amir ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalu anta sayyiduna qala as-sayyidu Allah qalu wa afdaluna fadlan wa a'zamuna dawlan qal فقال قولوا بقولكم ولا يجرمنكم الشيطان. Na'am, wannan hadisi an samo sa ne daga menene Mutarrif Abi Nadara ya rawaito daga Mutarrif garin na cewa qala abi, babana na ce da ni, ba mahaifin Mutarrif kenan, ya ce yana ce da shi in talabtu fi wabdin Bani Amir, wani lokaci ina cikin ayarin Bani Amir, sai muka bijiro ila Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cikin rundunan Bani Amir, ni ina cikin, inji mahaifin Mutarrif, ya ce ina cikin rundunan Abi Amir. Bani menene Abi Amir ce sai muka je wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Bani Amir, faqalu, sai mu gaba ɗaya mu sai muka ce wa manzon Allah anta sayyiduna, lalle kai ne shugabanmu. Qal, manzala sai ya ce as-sayyidullah, ai shugaba wai mai wannan suna sayyid shine Allah. Haka ba ni ba ne sayyid, as-sayyid Allah shine Allah. Qalu, sai suka ce wa afdalna fadlan, kuma kai ne mafi falalanmu, wa a'zamuna daulan, kuma kai ne mafi wadatanmu, mafi samun damu. Qala, manzala sai ya ce, qala shi Abi Mutalli sai ya ce, fa qala, manzala sai ya ce qulu bi qawlikum, ya ce ku ba da duk abin da za ku faɗa, amma ku sani wala yastar ko wala yastajrimannakum shaytan. Haka ne, wala yastajrimannakum shaytan, to kar ku bari shaytan ya muku talalame kamar sake ya ruɗe ku, ku sakin baki ku faɗa abin da ya wuce iyaka. Duk abin da za ku faɗa na yabo ku faɗa, amma a hirɗinku ku zama kuna kame bakin ku, ku tsiya a matsayin ku, kan ku ƙetare iyaka. Kaga manzo na jan hankalin su kan su ƙetare iyaka a wurin wasa shi, su je su faɗa ko su ɗauki wata sifa ta Allah su ɗora masa. Za ya ce kasu ya. Kaga nan hadisin baya da muka gama yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Kaka cewa shugaba namiji rabbi, Ubangiji na. Kaka cewa shugaba mace rabbati, ubangijiyata. Sai daga ce me? Sayyidi wa sayyidati. Ka ce shugabana namiji, haka mace ka ce shugaba na mace. Amma nan kuma gashi a nan an kira shi sayyidi, ya ce as-sayyidullah. To bai gida haka ke nufi? Da muka tattara wayannan kalmomin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dora su, misali idan ka ɗauki gefen shi shugaba, an ce kai ya ce wa bawansa namiji abdi, kai ya ce wa baiwarsa mace amati, sai dai ya ce da ita jarati, namiji ne ya ce gulami, ko ya ce fataya, namiji ne, in mace ce ya ce mene? Fatati. Haka shi kuma shugaba an hana shi ya cewa menene shi wanda ake mulka, An hana shi ya ce wa ubangidansa matsayin rabbi namiji ne, in mace ce ya ce rabbati, an hana shi faɗin wannan. Shi ne darasin da muka samu a cikin wayannan hadisai kusan guda uku. Haka ne, kamar yadda ka kalla misali da farko ga wannan hadisi na ƙarshe, an kira manzo Allah sayyidi, ya ki ya ce a sayyidullah. Sa'an nan idan ka koma cikin Alkur'ani, a cikin ayoyin Alkur'ani zaka samu Allah da kansa yana amfani da wayannan kalmomin akan wasu bayin Allah, ko kuma ka samu annabi ko kuma wani yardaddan bawa wanda Allah ya hakaito labarinsa cikin Alkur'ani yana faɗin wannan kalman, yana liƙa shi zuwa ga wani. Kaga annabi ya ɗauki kalman nan ya liƙa shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, kuma Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani. Ana samun wani misali akan batun maganan ima. Ai a hadisin farko ya ce me haka shi shugaba ba zai ce menene nisa menene a'a amati ba. Amati yayi mace ce guda ɗaya, ko in suna da yawa sai zama ima ba, ima'i ba su ne bayi mata kenan da yawa ba. Don ka kalla wannan kalmar ima'a, Allah subhanahu wataala ya amfani da shi. Misali ka ɗauki a suratul Nur, Allah subhanahu wataala yake cewa anki wal ayama minkum was-salihina, sai ce me min ibadikum wa ima'ikum. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ke cewa ku aurar da gwagwaran cikinku na daga bayinku maza, ibadukun kenan, wa ima'ikun, da kuma bayinku mata. Gashi a nan kuma zala ke cewa karkace da su ima al-ima'a, ya ce kullu nisa'ikum ima'illah, ko nisa'ikum ima'illah, dukkanin matanku bayan Allah ne mata. To gashi kuma Allah ya faɗa a nan, da kanshi Allah ya faɗa kada ku aurar da gwagwaran cikinku na daga bayinku maza da kuma bayinku mata. Allah shi ya amfani da ima, kuma ga manzo Allah ya hana kan mai amfani da ima wurin kira bayin mata. To yaya kenan? Haka idan ka je misali suratul Yusuf, da Allah ke hakaito mana labarin Annabi Yusuf da wacce nan matan da uwar gijiyar sanda ta neme su yi lalata. Da Allah ke ba mu labari, wa rawadatu allati huwa fi baitaha an nafsihi wa ghallaqat al abwa wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu zalimun. Yayin da yake ce matan da ke ina ɗakinta ta nemi su yi lalata da ita, wa gallaqatil abwab, har ma ta kulla ƙofa, wa qalat hayta lak, tace to yayi gina ka bismillah. Qala ma'azallah, nan take annabi sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, innahu rabbi. To a nan malaman tafsir sun yi saɓani, duk da cewa akwai malaman tafsir suna nufin Annabi Yusuf na nufin innahu rabbi, wannan shi Ubangiji na ne, yana nufin Allah ne. A sana matsawaya, shi ya kyautata mazauni na, ya sa ne na zo hannunku kuna kyautata mu, sai kuma na zo na keta dokansa. Amma wasu malaman tafsir sun ce a'a, Annabi Yusuf ba yana nufin Allah ba ne, yana nufin mijinta ne wanda shine ya siye shi a matsayin bawa. Innahu rabbi, ai mai gidanke uban gidana ne, Ahsana maswaya, ya kyauta da makwancina. Kuma wannan ayan ko wannan fasaran ita za ta fi gaskatuwa idan ka koma baya yayin da ka kalle me ya faɗa wa matarsa san da ya kawo Annabi Yusuf. Domin da ya kawo Annabi Yusuf, me ya ce da ita? Sai ya ce ga yaro na kawo, ki kyautata mishi makwancinsa. Haka ya faɗa mata, ya ce kyautata masa makwancinsa. Don haka sai Annabi Yusuf sai yana tuna mata lokacin da aka kawo shi abin da ya ce da ita da ta kyautata makwancinsa. To ta yaya kuma yanzu zai yi zina da matansa ya ayince shi? Amma kaga sai kira shi a matsayin mai rabbi, kira shi a matsayin ubangijinsa da sunan rabbi, wanda manzo Allah ya hana mu faɗa. In ma an fasara shi a matsayin yana nufin Allah ne, to in ka je gaba a lokacin da ya yi fassara mafarki ga wayan kurkuku guda biyu, ɗaya za a kashe shi, ɗaya zai fita, ya fassara musu. Yayin da zo fitar da ɗayan, me ya ce ma ɗayan? Cewa qala allazi zanna annahu na ji minhu madhkurni inda rabbik. Sai Annabi Yusuf sai ya ce wa wanda Annabi Yusuf na da tabbacin cewa shi za a fitar da shi ba za ka je shi ba, sai ya ce da shi, don Allah idan ka je wurin mai gidanka sarki, ka ambace ni a wurinsa. Amma a wurin mai Annabi Yusuf ya amfani da shi, idhkurni inda rabbik. Annabi Yusuf ya amfani da rabbi a wurin. Kaga wurin ba maganar ta wurin cewa akwai Allah wurin, tunda zai koma zuwa ga ubangidansa ne ya ci gaba da tatsan wa ubangidan giya. Annabi Yusuf ya amfani da wannan kalmar. Ina fatan fahimci wannan. To don haka kaga a nan sai ya me, sai ya ambata da sunan rabbi rabbi. Yayin da ya ture ta, ya buɗe ƙofa, ya dunga gudu, yana gudu tana biye da shi. Da Allah ke cewa wasta bakal baba wa qaddar qamisahu qudda min dubrin wa alfa ya sayyadaha ladal ba. Kaga shi ba wurin an amfani da sayyid da manzo Allah ya kira sayyidi a nan, ya ce a sayyidu Allah. To gashi kuma a nan shi kansa Allah ne ke bai labari, sai ta iske shugabanta a bakin ƙofa, sai Allah ya amfani da sayyid. Yanzu me kina haka ke nufi? Manzo Allah ya hana a nan, a wani hadisin ya tabbatar, ga aya kuma sun tabbatar. To shine malamai sun ce abin da wannan hanin ke nunawa hani ne na karhanci, ba hani ne na haramun ba. Ina don fahimci wannan, hani ne na karhanci. Wayanda sunan da aka baka kai amfani da su a madadin wayancan kuma, su kuma umarni ne na mustahabanci, ba umarni ne na wajibci ba. Ka ce wa ubangidanka, mai gidanka da ya muke mallaka kana bawa, ka ce da shi sayyadi, ko ka ce da shi a menene a eh menene eh sayyadi ko sayyidati, wannan mustahabi ka ce da shi haka. Ko shi mai gida ya ce da bayansa namiji gulami, ko mace jariyati, ko fataya ko fatati, wannan mustahabanci. Ya ce da su kuma abdi, bawa na, ko amati, baiwata, wannan kuma karhanci ne, ba hani na haram. Ina zan fahimci wannan, zaka gane haka. Ai wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya kira kansa sayyid, yana cewa ni a ran lahira ni ne shugaban ƴan adam, ba alfahari nake ba. A wurin manzo Allah ya amfani da sayyid, sayyid manzo Allah ya amfani da shi, ana sayyid bani adam la fakhara, ce ni ne shugaban ƴaƴan adam, ba alfahari nake yi. Kaga ya amfani da sayyid. To shine malamai suna faɗa cewa zai yi kyau ka canja wani sunan ba wannan ba, musamman rabbi, rabbati in mace ce, to ka canja shi da sayyadi ko sayyidati Yafi sama daga ce rabbi ko rabbati a babin mustahabanci, ba na haramu. Shi yasa menene malama, menene ya kisan da malamai ke hankaro muna, wasu sun ce menene Abu Hanifa ne, wasu ma sun ce Abdul Sheikh Sida menene Abdul Qadir ne, cewa yana zaune kurin sai ya ga girgije kurin ya sauko gaban shi, kurin sai ya ji suna, ya ga haske sauko gaban shi, kurin sai ya ji an kira shi, ya Abdul Qadir, ana rabbuk, if'al ma shi'ita fa inni qad ghafartu laka. Kurin sai shi an kira shi, ya kai Abdul Qadir, ni ne Ubangijinka, daga yau aikata duk abin da ka ga dama, ni na gafarta maka. Kaga a kisan da ya ci wannan sai ya ɗauki dutse ya yi istinja, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya jifa da shi. Yayin da ya zo yana labarta wa almajiransa, sai su suka mashi tambaya, to ya shek, ya haka yi ka gane ba Allah ba ne shedani? Ya ce na gane ne a bisa wasu dalilai kamar haka. Ya ce na farko shine wannan matsayin da ya bani cewa na aikata duk abin da na ga dama an gafarta mani, wannan ‘yan badariya ne kaɗai sun samu wannan kyauta. Sabon manzan Allah wanda suka je yaƙin Badar su suka samu wannan kyautar, su kaɗan su, ba wanda ke tarayya da su a wannan. To ni kuma na sani ba sahabi ba ne, balle ya yi magana ko na yaki ko ban yi ba. Ya ce kaji ɗaya? In ce eh. Abu na biyu ya ce, sa'an nan ya ce na aikata duk abin da na ga dama an gafarta mani. A shari'ar musulunci babu haka, ya saba a shari'ar musulunci, ƙa'idar shari'ar musulunci ya saba. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, kuma ya zo ya gama sakonsa, shine ba wannan gafarta, shari'a ta cika, duk abin da take haramun haramun ne, duk abin da yake halas halas. Da kuma na Aisha ta faɗa a ƙarƙashin menene saukar da ayar suratul Ma'ida, ta ce Ma'ida yana da cikin suran da suka zo a ƙarshe, ko ma ta ce sura ta ƙarshe in ji ta, ta ce to duk abin da ka gani na umarni a Ma'ida to shine har ila yawmul qiyama. Duk hanin da ka gani a suratul Ma'ida shine har ila yawmul qiyama. Haka ta faɗa. Ta ce to don haka manzala ya rufe ƙofa kuma ya mutu, ya rasu baya nan, yaushe aka buɗe wani sabon annabta da zai bani dama na aikata mai ga daman gabar da mu? Sai mahallin shayar namu, sai ya ce abu na ƙarshe kuma sai ya ce ana rabbu. Me yasa bai ce ana Allah ba? Ya ce sai amfani da kalmar da take da faɗan ma'ana wanda za a iya kira wani wanda ba Allah ba da suna, shine me ar-rabbu. Wanda kaga na tabbatar da cewa shi kenan mustabanci ne ka kadaita wannan sunan ga Allah kawai, amma don ka faɗa wa wani, musamman ba wai faɗa wa shugabansa, ba wani laifi ba ne da wannan manufa cewa a matsayin shi na me na ubangida, ba wai na Allah ba, wannan babu laifi a ciki. Amma dai mu sani ladubba ne, abubuwan nan guda biyu ne kurin za mu fahimta ƙarƙashin wani hadisai guda uku. Abu na farko, a matsayinka na shugaba dole ne ka kiyaye yin amfani da wasu kalmomi ko suna wanda za ka kira na ƙasa da kai wanda yake ɗauke da kaskanci, da bai dace ka yi haka. Duk sunan za ka kira wani yaron gidanka da shi wanda yake da kaskanci a ciki, to ya dace ka guje wannan sunan, kira shi da wannan suna daban. Abu na biyu, shi wanda yake yaron gida ya fahimta duk inda ya kai da jin daɗin shugabansa, to ya kira shi da sunan da ba a wuce gona da iri. Wannan kuɗin shine abin da wani hadisai to gona fara muna takaicin takaitawa. Duk inda ka kai da jin daɗin shugabanka, to tsiya a matsayin kar ka wuce iyaka wurin gwarjanta shi don kana jin daɗin sa, don yana da kirki. Dole ne ka tsiya matsayinsa wanda Allah ya bashi. Duka wayannan suna cikin me? Suna cikin ladubba na zamantakewa tsakanin shugaba da kuma da wanda ake shugabanta.
Ko ta hanyar uban gida ne da bawa, ko ta hanyar mai gida ne kurin da yaron gida. Wannan shine ladubba ko ladabi muhimmi wanda za mu tsinkaya a ƙarshen wannan hadisai guda uku. Mun ga kamar lokaci yayi ko? Ko akwai lokaci? Lokaci yayi, don haka ne za mu matsaya. Abin nan kuma daidai Allah ya ba mu lada, na kure a cikin nan zan ci na lada Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.